Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li'abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. To ƴan uwa, salamun alaikum. To Allah cikin hukuncinsa da gudunmuwarsa da taimakonsa da yardarsa ya kaddara a wancan makon mun sauka, ma'ana mun kammala karatunmu har zuwa sura ta ƙarshe, suratun Nasi, sura ta 114 mai ayoyi 6 ko? Yanzu kuma mun juyo mun koma sama, za mu sake yo ƙasa, tunda dama aikin kenan, an saukan a sake saukan, an saukan a sake sauka. Amfanin yawan zuwa makaranta shine yanzu za mu ɗauko wata sabuwar saukar, abu ne mai sauƙi, muna towa muna towa, Allah ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwarmu da tunaninmu, mu ga kusakuran da muka yi a waccan saukar, sai ka ga mun gyara su. Wani abin da ba mu fahimce shi ba a da, wannan saukar sai ka ga mun fahimce shi, ko ba ka ba? To haka za mu yi ta yi har mu mutu insha Allah.
Gaskiya ne.
In an sauka a sake komawa, in an sauka a sake komawa. Kada dan an sauka da kai ka ce haba sauka biyu fa ko sauka uku aka yi da ni a makarantar nan, kuma wace aya ce ba zan iya fassarawa ba. Ba fassara ce matsala ba, gane hukunci, an gane kuma, da kuma tabbata akan daidai, da kuma gyara kusakurai, ko ba gaskiya ba? Kuma kamar yadda muka sha faɗa, ba mu ce mun iya ba, ba mu ce mun fi kowa ba. Ƙofa har yanzu har gobe har mu mutu a buɗe take. Duk wanda ya ga ga abin da muka faɗa ko muka karanta ba daidai ba, kuma Allah ya sa ya gane ba daidai ba ne, kuma Allah ya ganar da shi daidai ɗin, to ba faɗa ba ta da hankali, a zo a yi mana gyara, a shirye muke, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To saukar da ke iri-iri ce kamar yadda na faɗa. Akwai sauka ta ban gishiri in baka manda, a ja baƙi a fasa, ko? Wannan tiriyan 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 tana da matuƙar muhimmanci sosai. Ita ce sauka ta gyaran fassara. Waɗanda sun yi sauka sun iya fassara ko ina, to in ana towa wataƙila za su riƙa jin ok, wannan ayar ashe kaza take nufi, waccan kalmar kaza take nufi, ta gyaran fassara. Ita za ga ba sai an yi wannan zagaye a shiga can a shiga can ba. Sai sauka kuma ta tadabburi, wacce ana yi ana kawo hankali kusa kuma ana kai shi nesa. In aka faɗi kalma a ce to akwai irinta a guri kaza, a je a karanto ta. Akwai irinta a guri kaza, a je a karanto ta. Ai a can ga idda Allah ma ya ce a je a karanto. Duka wannan yawon da muke yi mu shiga surori daban-daban, duka tattaro irin guraren ne don mu fahimci ita wannan ayar da muke magana a kai. An gane? Wasu suna cewar wani lokacin an tafi wannan zagayen sai su manta da ainihin karatun da ake yi. To ba aibu ba ne. An gane ko? To wannan kenan. Sannan akwai wani karatu da nake so mu ɗauka, za mu yi da tunanina daga waccan saukar sai mun yi wannan, sannan mu sake yin wata saukar. Shine alal misali akwai buƙatar, ba sauka ba ce ita, maudu'ai za mu riƙa ɗauka. In muka fara, in a sati guda mun gama, in sai an yi sati biyu, in sai an yi wata guda, gwargwadon hali. In aka ɗauki abu sai an kai shi har ƙarshe, sai ajiye, sai a kuma ɗauko wani. Misali mu ɗauki Allah Tabaraka wa ta'ala shi karan kansa. Waye Allah? Sunayensa, siffofinsa, ayyukansa, dalilin da ya sa muka ce akwai shi duk da ba a ganinsa, dalilin da ya sa za a yadda da shi, dalilin da ya sa shi kaɗai zai zama abin bauta. Wannan karatu ne mai zaman kansa. In aka ɗauko sai an ƙare, sai a ce to an gama karatu akan Allahu tabaraka wa ta'ala. To ƙur'anin kansa, yaya aka yi ƙur'ani ya zo? Mu dai tashi muka gan shi, muka je kasuwa muka siya ko masallacin juma'a.
Ko muka haddace muka rubuta. To Allah ne i baka kai da shi? A'a, a gurin wa ka samu? Me tabbacin waɗannan malaman da ka koyi baƙin Ƙur'ani a gurinsu in an tafi can iyaye da kakanni ba su lalata shi ba? Me nutsuwar mu cewar ba wani ne wasu Laraba ne suka haɗu kawai suka rubuta shi ba? Mu tambayi kanmu, Ƙur'anin ya ba mu ansa. Sannan bayan mun gamsu da littafin, duk irin tambayar da za mu yi wa kanmu mun yi mun gamsu. Duk irin abin da za a zo a yi mana tambaya a kai don a ƙure, don a nuna Ƙur'ani ba gaskiya ba ne, mun yi wa kanmu tambayar kuma mun amsa mun gamsu. To Ƙur'ani kenan samuwarsa. Sannan in mun gama wannan karatun sai mu zo mu ɗauki sabon karatu akan abin da Ƙur'anin ya ƙunsa shi kuma. Akwai labarurruka, akwai umarni, akwai hani, akwai sakamako mai kyau, akwai sakamako mara kyau. Labarurrukan nan suna da reshe. Za mu raba labarurrukan gida biyu: labari na mutanen kirki da labari na mutanen banza. Mutanen kirki annabawa da sauran mutanen da Allah ya ba da labarinsu irin su Ashabul Kahfi. Mutanen banza irin su Fir'auna da sauransu. Kaga wannan tana da faɗi. In muka ce Annabi Musa, za mu ware duk inda aka yi maganar Annabi Musa a Ƙur'ani daga farko har ƙarshe, sai mun waro su kaf. Mu karanta tarihinsa tsaf, tarihi na gaskiya, labari na ahsanul ƙasasi. A ciki za mu fitar da abubuwa guda huɗu. Maganganun da Annabi Musa ya yi da bakinsa, mu ware su, mu san su. Ayyukan da ya aikata da gaɓoɓinsa, mu ware su, mu san su. Biyu kenan. Sai maganganun mutanensa, mu ware su, mu san su. Sai ayyukan da mutanensa suka yi, mu ware su, mu san su. Sai annabuwa ne, annabuwa ne, kowane annabi sai mun masa haka. Ɓangaren labari kenan. Sai ɓangaren kuma ayyuka. Mu ɗauki sallah ita kaɗai a yi ta daga farkonta har ƙarshenta. Yaya take, ya ake yin ta, lokutanta, me dalilin yin ta, a ina ake yin ta da sauransu. Duk inda aka yi maganar sallah sai mun juye su kaf. Sunan wannan karatun sallah. Mu zo mu ɗauki zakka, yaya take, yaya sunayenta, suwa ake ba zakka, suwaye za su ba da zakka, me hukuncinta, wanda bai yi ba fa, yaushe ake yin ta da sauransu. Mu ƙarƙare ta har ƙarshe. Mu zo mu ɗauki aure, aikin hajji da umra, karatun ƙur'anin, sana'a, duk wani abu na rayuwarmu, siyasa ya take a ƙur'ani, duk wani abu na rayuwarmu da muke gudanarwa yau da gobe, hatta bacci.
Na'am.
Ya Allah ya shimfiɗa yadda za ka riƙa bacci, yaushe musulmi ike bacci, yaya musulmi ike bacci, a ina musulmi ike bacci, dan me musulmi ike bacci, waɗanne lokuta ne Allah bai yarda musulmi ya bacci ba. Shi kansa bacci sai mun yi masa karatu. Mu duk rayuwar mu gaba ɗaya mu yi ta, yaya zaman mutum da matarsa, yaya zaman mutum da iyalinsa, ‘ya'yansa, maƙota, an gane, da sauransu. Muka gama da ibadoji, ayyuka, sannan sai mu zo sakamako na ƙwarai. Mu tafi lahira, mu shiga aljanna, mu tono ta, mu ƙwaƙulo ta, mecece aljanna, yaya aljanna take, shin yanzu aljanna tana nan an yi ta ko sai ran tashin alƙiyama za a yi ta, su meye da meye da meye kayan cikinta, yaya take, mu ƙare ta, mu santa, mu fahimce ta a ƙur'anance. Sannan mu koma wuta, mu tona ta, mu hargitsa ta, mu ganta da ita da kayan cikinta da yadda take, da dalilin yinta, da suwa za su shige ta, da in an shiga ana fita ba a fita, duk abin da ya shafe ta mu ƙarƙare. Sannan mu fito daga cikin ƙur'anin mu kallace shi ta fuskar kuma ƙalubalen da ake masa. Wannan ayar ta ce kaza, waccan ayar ta ce ba haka ba. Ayoyi irin wannan abubuwan da malamin nan ya zo ya faɗe su, duk dama na ware su tintin. Irin waɗannan abubuwan da kai mai karatu in karatunka bai zurfi ba za ka ga kamar harshen damo ne, kamar tufka ce da warwara, kamar gwara ne. Nan ayar ta ce falanas alanna alladhina ursila ilaihim, za a tambaye su, wala nas'alanna mursalina. Can kuma an ce wa yawma izin la yus'alu an zambihi insun, ire-iren su.
Guda 124 ne. Mu ware su duka, mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Sannan ƙalubalen yadda ƙur'anin ya zo ma tukunna, sannan da matsalolin da wanda bai yarda da ƙur'anin ba yake kallon matsala ce, mai ƙoƙarin nuna masa shi ne ke da matsalar ba ƙur'anin ba, mu warware su duka. Sannan matsalolin da wanda ya yarda da ƙur'anin yake karatunsa amma ya haɗa shi da sauran littattafai, yake ganin to in ba za a bi littattafansa ba waɗannan matsalolin ba za su warwaru ba, mu ebo su suma mu warware su kuma ba tare da littattafan nasu ba. Sannan mu zo matsalolin da kaga shi ma matsalolin shi ne yake da matsalar ba ƙur'anin ba ne. Sannan mai bin ƙur'anin ma kuma wanda bai haɗa shi da wani littafi, ga wasu gurare waɗanda yake da matsala, ba zai ce ƙarya ba ne, ba zai ce a sai ce dai to dai hanzu muna bincike, ko kuma shi ma dai bai gane ba, su ma mu zo mu tono su mu warware su. An gane? Sannan a irin matsalolin da mutane ke kallon ƙur'ani yana da su, matsalolin za su kai kamar su wannan guda 124 da na ce muku, in aka kallace su za a gan su kamar matakai ne guda shida. Kuma matakan nan guda shida duk matsalolin naka ne ba na ƙur'anin ba. Matakin farko, rashin haddar ƙur'ani takan iya sa ka riƙa hango matsala a cikin ƙur'ani. Kasancewar kai ba mahaddaci ba ne, shi yasa kake ganin matsala. Wanda ya haddace da an gaya masa ce a wannan ba matsala ba ce. Na biyu, rashin iya karatun sa yakan iya sa ka riƙa ganin da matsaloli a ciki, ka ganin matsalar kai kake ganin ta ba akwai ta ba ne. Na uku, rashin sanin fassara ta ƙur'anin, lafiyayyar fassara, yakan iya sa ka ga cewa wannan gurin akwai matsala, nan ma kai kake kallon matsalar a jikinka take ba a littafin ba. Na huɗu, rashin sanin larabci, shi ma ciwo ne da ka iya sa ka riƙa ganin ga matsala a cikin littafin. An gane? Shi ma matsalar taka ce ba ta littafin ba. Na biyar kuma, wato yi wa alƙur'ani gutsire, gintsile. Ka ɗauki aya ka raba ta biyu, ka karanta iya ƙarshen ka tsaya a nan. Ka ɗauko wata can ka raba ta gida uku, ka ɗauki kanta ka haɗa ka ce wai akwai matsala. To rashin sanin wato contextual meaning, ma'anar contextual meaning, in ka ɗauki aya, shin a cikin sura ta kaza ka ɗauko ayar, shin ayar da ka ɗauko farkon labari ne ko a akwai ‘yan uwanta a sama? Ƙila ka ɗauko aya ta 50, to daga nan labarin ya fara, ko a aya ta 49 da ta 48 da ta 47 da 46 da 45 su ma duka labarin ne, duk zance ɗaya ne. To ka koma ka ɗauko daga farkon inda labarin yake. Yanzu ka ɗauki suratul shu'ara, ta ƙunshi labarurruka daban-daban daban-daban. Iya sanin cewa wannan karatun da ka faro daga aya ta farko ga inda ya tsaya a cikin surar, aya ta gaba kuma sabon zance ne, bai da alaƙa da wannan. Sanin haka, to rashin sanin haka yakan sa ka samu matsala a littafin, ka riƙa kallon kamar akwai damuwa. Biyar kenan. Sai na shida, na ƙarshen, shi kuma na shidan ya rabu gida biyu, akwai na malamai, akwai na almajirai. Na malaman shine malami bai sani ba amma ya kafe akan cewa ya sani. Almajirin kuma ya kafe akan tunda malaminsa ne ya faɗa to haka ne. Waɗannan duka suna taimaka gurin kaga mutum yana ta kumfar baki, dole sai ya fito da wani hukunci a littafin, saboda me? Saboda malaminsa haka ya ce, kuma a magana ta gaskiya babu abin. To waɗannan su ne matsalolin da ke sa a riƙa Ƙur'ani kallon yana da matsala. Duka na yi tunanin za mu ɗauko wannan, amma in ka kula karatu ne mai tsawo. Duka wannan ɗan abin da na gaya muku a 'yan mintunan nan, in ƙyanƙyashe za a yi shi a aikace, shekarun da za a ɗauka suna da yawa. Amma dai na faɗa ne, ko da Allah bai ba mu aron rayuwa ba dai, ku dai sani cewa ga irin yadda abubuwan suke. Ƙur'anin nan iya duk yadda kake kallon matsala a cikinsa, wallahi tallahi kai ne mai matsalar, kuma ɗayan cikin shidan nan ce matsalar da take damunka. Ba shi da matsala in ka kula wancan.